Sunana Muhammadu Sani Shu'aib, amma galibi Sani Shu'aibun ita ce tafi wato ainihin mashahuranta a bakin mutane. An haife ni a nan Kano shekara ran 31 ga watan Disamba shekara ta 1939. Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kaddara an sa ni a makarantar allo. Na yi karatu a wajen Malam Abubakar, mahaifin Malam Nasidi Abubakar Goron Dutse. Sannan muna zaune a 'Yan Gadi wajen Sarari. To, na yi karatun farko na Alkur'ani a gabansa, amma ban yi nisa ba sai Allah ya kaddara muka dawo Ƙofar Wambai. Wato mahaifina ya dawo Ƙofar Wambai da zama. To, Ƙofar Wambai ɗin nan shine Allah ya kaddara mu aka sa ni a makarantar Malam Ibrahim Lungun Malamai. A nan ne karatun Alkur'ani, a nan na sauke Alkur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshensa. To, daga nan kuma sai na ci gaba da ɗan ɗaukar littafi, ina zuwa wajen Malam Ino Limamin Zawiya can wajen Ƙoƙi, wajen Mayanka, ina ɗauko ilimi na karatu haka. Na zauna a gabansa tare da ɗansa Siddiq, muna tare da shi. Na kuma dinga haɗawa da zuwa Gabari wajen Alhaji Malam Ahmad Inuwa Gabari, wanda aka fi sani da Malamin Dare. Wannan malami na zauna a wurinsa, na tasirantu wato da shi fiye da yadda na tasirantu da kowane malami, domin na zauna fiye da shekara 50 ina ƙarƙashinsa, ina kuma karatu wurinsa. A dukkan ranakun karatu, insha Allahu ta'ala, da ni ake yi. Amma tun farko na yi karatu a wurin Malam Abdulhamid a Lungun Malamai, wane na malaminmu na Alkur'ani Alhaji Malam Ibrahim. Shi ma na yi karatu a wurinsa na ilimi. Shi ne ma wurin da na fara yin ɗaukar littafi a koya min karatu da shi. To, daga nan ne kuma rigima ta taso ta tafi a karatun zamani. Sai Allah ya kaddara na tafi wato zuwa SAS a 1962 a ƙarshenta. Aka jarrabawa, Allah ya kaddara muka ci, muka fara yin karatu 1963, wato 1963. Na zauna aji ɗaya SAS har na kammala a 1966. Daga nan ne kuma Allah da kudurarsa sai ya kaddara na koma zuwa a makarantar, wato malamin makaranta, aka tura ni Birnin Kudu, wanda kamar zauna nan na yi aiki. To, daga nan ne kuma sai Allah ya kaddara na dawo ma'aikatar shari'a. Ma'aikatar shari'a ɗin nan ita ce wadda ne shekaru masu yawan gaske na aiki a cikinta. Kuma na yi ƙoƙari na koma Bayero University, na je na yi diploma 1976 zuwa 1979. Na sake komawa 1980 zuwa 1983, na yi digiri na farko a Islamic Studies. Sannan na sake komawa 1985 zuwa 87 9 na HK, ina digiri, na yi master's degree nawa a Islamic Studies Special Honors. Akwai wata shari'a da nake yi mai sarƙaƙiya. Sannan ina Afa Shari'a Court Ƙofar Kudu, ina alƙalin Afa Shari'a Court. To, sai zamana an kama wani gado a cikin gari, cikin birni. Gadon nan na ji shaidu kusan tara daga ɓangaren mai ƙara, na kuma ji shaidu guda biyar daga ɓangaren waɗanda aka yi ƙara, tunda magana ne akan gida, kowanne an ba shi tasa dama ya kawo shaidu. To, na shirya zan yanke shari'a, zan yi judgment, zan yi hukunci ranar Litinin mai zuwa. Ran Juma'a na ce da su, ran Litinin ku dawo, insha Allah ta'ala magana za a ji ƙarshen shari'a. Shi kenan, sun tafi da wannan niyya. Ban san yadda aka yi ba. Kurin kuma a ranar wannan Juma'ar da daddare sai gashi wani babban mutum wanda ya isa a wannan ƙasa ya aiko Ya ce lalle ina nema na, kuma ya turo da direbansa da komai aka kai ni wajensa. An je wajensa, ya ce, yaya za a yi ka ce za ka ƙwace gidan sarkin Kano ka ba talaka? Sai na ce, ranka ya daɗe, wallahi tun da aka fara shari'an nan babu wanda ya gaya mun wannan gida na sarkin Kano ne. Wallahi ba wanda ya taɓa faɗa. Kowa ina yaƙi ne akan gidan nan na kakansa ne, wannan ya ce na kakansa ne. To kuma har an zo munzulin yanke hukunci. Ya ce to kar ka yi, kar ka yi, ka ji na gaya maka, ka bari. In kai za kai da kai ma za mu yi rigima, ka ce za ka ƙwace gidan sarki ka ba wani talaka. To wannan abubuwa to suka taso, amma na ƙudire da niyyar ni tun da ba a taɓa faɗar sarkin Kano ba a ciki. To ran Litinin kotu ta cika, na zo ne kuma. Ina zuwa sai na ga manya-manyan ma'aikatar shari'a sun zo, an bani takarda cewa an canja ni tun ran Juma'a, an mayar da ni a Ɗanbatta. Saboda haka dan sani cewa a ran Juma'a ma ni alƙalin Ɗanbatta ne, kuma a yau ma ni alƙalin Ɗanbatta ne. Duk abin da na yi a nan yanzu a fa shari'a court Ƙofar Kudu ba shi da fa'ida. Ga alƙali ma sabo wanda za ku yi handing over da shi. Sai kuma na ga Malam Abdulrahman Ibrahim, alƙali ne abokina, muka gaisa da shi, muka kuma ce, malam kakka damu, babu wani abin nan, inda wasu muhimman ayyuka da kake so sai ka karasa. Ya ce ai babu wani muhimman ayyuka, aikin duk da za a yi an riga an gama, ai magana ta kare, ba komai sai in abin nan. To wannan ya ɗaga mun hankali irin yadda wato aka bi aka warga shari'a, kuma aka kai ta wata kotu, kuma aka yi a abin da Allah ya kaddara, tun da ni ban damu da me aka yi ba. To wannan ina daga cikin abubuwan da zan ce sun ɗaga mun hankali. Wallahi malam, babban abin da ke faranta mun rai, na yi wahala a zirga-zirga wajen malamai wajen karatu, amma kuma sai gashi a ƙarshen rayuwata ya zama na gogayya da karantarwa. A ƙofar gidana ana taruwa ana karatu na ilimi, mutane suna bullowa daga ko'ina suna zuwa gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara a yi. Muna karanta abubuwa musamman da suka shafi hadisai da kuma suka shafi ilimin fiƙihu, muna karantawa da su. Sannan banda wannan, wannan da safe kenan duka ran Asabar da Lahadi. Wallahi ni dai gaskiya abin da ya dame ni babu irin, akwai wani ilimi da ake cewa da shi ilmul mantiq. Yana da wahala, kuma abubuwa ne da ake amfani da basira da ƙwaƙwalwa. Duk wato abubuwan da za ka yi abu ne wanda ke na hankali. Komai za a yi amfani lalle ne sai an haɗa da hankali. To shi ne zan ce sanda ake alhamdulillahi na ci jarrabawarsa, amma dai ya bani wahala. Wallahi malam, burina ba dan dai ɗan adam ba burinsa bai ƙarewa, da sai in ce ni alhamdulillah. Yanzu Allah ya bani zuriya da yawa, aƙalla kusan 40. Kuma daga shekara kimanin 37 zuwa yau mata na huɗu ne. Kuma dukkan matan nan muna da 'ya'ya da su. Galibinsu ma ba wadda ba mu haihu da ita 10 ba ko sama da 10. Ni dai yanzu ina ganin tun da mutane masu arziki ba su da yawa, sun zama 'yan kaɗan ne dangane da shauran mutane marasa shi. To babban magana ita ce shi ne iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu da kai su makaranta. Sa su a makaranta babban al'amari ne. Domin mai kuma a tsaya a jajirce gwargwadon ikonka wajen biya musu kuɗin karatu. In dai har iyaye Ba za su yi wa 'ya'yansu tarbiyya su bi da su kyakkyawar hanya ba, me amfanin haihuwar? Haihuwar ba ta da fa'ida kenan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa idza mata ibnu adama in qata'a anhu min amalihi illa min thalath. In dan adam ya mutu, da ayyukansa an yanke masa shaura abubuwa guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatin jariya, sannan sai ya ce au ilimin yuntafa'u bihi, ko mutum ibar wani ilimi da za a amfani shi. Ka karantar da wannan, ka karantar da wannan, ka shiryar da mutane suna ta yin wannan abubuwa, sai ka ga alhamdulillah kana da riba mai yawa. Sannan ya ce aw waladin salihin yad'u la, ko mutum ibar ɗa na gari wanda zai dinga masa addu'a.